الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Jumada al'akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun zo ƙarshen babul imama. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi babu salatul musafir wal marid, babi wanda zai bayani akan sallah ta mai balaguro da kuma marar lahiya. Wanda wayannan mai balaguro da marar lahiya da wanda yake cikin halin tsoro, malaman fiqh suna ce sallai salatu ahlil a'zar, kenan sallar waɗanda suke ma'abuta uzurori, masu uzurrurruka. To kenan wannan babin zai bayani ne akan sallar waɗannan wanda suke da uzuri, uzuri na balaguro da kuma uzuri na rashin lahiya. Wannan babi yana nuna muna wato tsarin shari'a na musulunci, cewa shari'a ce mai sauƙi mai rangwame, saboda mutane suna wato rayuwa cikin hali bayan hali. Mutum ya shiga wani hali ko wani yanayi wanda yake buƙatar a mai sauƙi ko rangwame, to shari'ar musulunci sai ta yi mai sauƙi. Kenan tun daga babin akwai karantar da mu sauƙi da rangwame na shari'ar musulunci, kamar yadda kuma akwai karantar da mu mahimmancin sallah da girmanta a musulunci. Mutum ko da yana rashin lahiya to zai yi ta gwargwadon yadda yake iyawa. Haka ma mutum idan yana cikin balaguro ba a sauke mai ita ba. Haka ma in mutum yana cikin halin tsoro da tashin hankali. An Aisha radiyallahu anha qalat awwalu ma furidat as-salatu rak'atayn fa uqirrat salatu safari wa utimmat salatu al-hadari, muttafaqun alayhi. Daga Aisha, yaddan Allah ta tabbata a gare ta, tace farkon abin da aka farlanta na sallah raka'a bibi fa uqirrat salatu safari, sai aka tabbatar da raka'a bibi biyu a sallar balaguro, wa utimmat salatul hadari, aka cika sallah ta gida, muttafaqun alayhi. Kana wannan hadisin na Aisha, yaddan Allah tabbata a gare ta, yana karantar da mu a farkon musulunci an farlanta salloli ne a matsayin raka'a bibi biyu. Kenan haka aka farlanta su ko a gida ko kuma a balaguro. Kenan raka'a bibi ne za a ɗora yin su baki ɗaya, banda sallan magariba. Kenan ita wannan ko da aka farlanta ta tun farko an farlanta ta raka'a uku. Inda aka farlanta sallah a can saman sammai guda bakwai ne, lokacin da aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi sama, Allah ta'ala ya farlanta mai salloli guda biyar. An farlanta su a lokacin a matsayin salloli guda 50, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho ya haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ba shi shawaran cewa al'ummarka ba za ta iyawa ba, ka koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala ka nemi rangwame a sauƙaƙa masu. Manzon Allah ya ɗora komawa yana neman rangwame da a yi sauƙi ga al'umma, har aka dawo da su salloli guda biyar. Allah ta'ala ya ce guda biyar ne a wajen aikatawa, amma ladan nan tana nan guda 50, ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil abid. Sai da wani sallolin sun tsaya biyar, amma kuma ladai bata gushe ba kamar yadda take ta asali, nan lada 50 ne, saboda kowace sallah in mutum yayi to za a bashi lada kwatankwacin wanda yayi wannan sallai sau 10. Da haka ana ruɓanya ladan ne. Saboda haka sai suka tsaya salloli biyar tare da lada ta irin wanda ya salla 50. To wannan sallolin kuma an farlanto su ne a matsayin raka'a biyu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira sai aka tabbatar da wannan raka'a biyun a ɗora yin su a sallolin balaguro. Su kuma sallolin gida sai aka ciccike su, aka cike azahar ta zama raka'a biyu, ta zama raka'a huɗu, la'asar ta zama huɗu, isha'i ta zama huɗu. Ita kuma magariba dama haka aka farlanta ta raka'a uku saboda wutiri ne na yini ita.
Ita kuma sallar asuba dama yanda aka farlanta ta tun harko sai aka bar ta haka nan, saboda ana tsawaita karatu a cikinta. Shi yasa Alqur'ani ya kira ta da Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Abinda ake nihi da Qur'an al-fajr shine sallar asuba. An kira ta da haka nan saboda tsawaita karatu da ake son a yi a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta aya 60 zuwa aya 100 a wajen sallar asuba. Don haka kenan shine wannan hadisin na Aisha, cikin shi akwai karantar da mu cewa sallar balaguro wato ana yin raka'a bibibi ne ga sallolin da suke da raka'a huɗu. Sallar gida kuma kenan za a cikewa kamar yanda wato shari'a ta cike. Muttafaqun alai. Wa lil Bukhari thumma hajara fa furidat arba'an. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hijira. Da yayi hijira sai aka farlanta sallah raka'a huɗu. Wa uqirrat salatu safari alal awwal, aka tabbatar da sallar balaguro akan hukunci na farko. Wa zada Ahmadu, Ahmad ya ƙara illa al-maghrib fa innaha witrun nahar, wa illa subha fa innaha tutawwalu fiha al-qira'a. A riwaya Imamu Ahmad akwai ƙari, kenan an farlanta salloli da farko raka'a bibibiyu, sannan aka tabbatar da raka'o'in nan bibibi a sallar balaguro, ita kuma sallar gida aka cike. Sai ya ce amma banda sallar magariba, illal maghrib fa innaha witrun nahar, domin ita magariba wutiri ne na yini. Kenan ta tun farko an farlanta ta uku, kuma haka ma aka barta. Sai ya ce wa illa subha, kuma sai sallar asuba, fa innaha tutawwalu fiha alqira'a, lalle ita ana tsawaita karatu ne a cikin ta, saboda haka aka barta akan hukunci na farko, ita ma ba a ƙara ta ba. Wa an Aisha radiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yaqsuru. Daga Aisha idan Allah ta tabbata a gare ta, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin ƙasar safari a cikin balaguro, wa yutimmu wa yasumu, kuma yana cikewa, kuma yana yin azumi, wa yuftiru, kuma yana cin abinci. Rawahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito shi. Warwatuhu thiqatun, marawaitan hadisin na amintattu ne, illa annahu ma'lulun, sai dai kawai hadisin yana da illa. Wal mahfuzu an Aisha min fi'liha, abin da ke tabbataccen zance shine daga Aisha cewa wannan aikin ta ne. Wa qalat, kuma Aisha tace innahu la yashqu alayya, shi baya wato wahalar da ni. Akhrajahu al-Baihaqi, Baihaqi ya fitar da shi. Wannan hadisi na Aisha yadda Allah ta tabbata a gare ta yana karantar da mu cewa shi wannan hadisin dai da farko an rawaito shi ta huskoki guda biyu. An rawaito shi a matsayin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan yayi balaguro yana yin ƙasaru kuma yana cike sallah. Kenan wasu lokuta yana yin ƙasaru, wasu lokuta yana cike sallah. Kuma yana aji azumi, wasu lokuta kuma yayi azumi. To haka aka rawaito shi a wannan riwaya ta farko. Sannan akwai riwaya ta biyu da aka rawaito daga Aisha cewa Aisha radiyallahu anha ita ce ta kasance idan ta yi balaguro tana cike sallah kuma tana yin ƙasaru, tana yin azumi kuma tana cin abinci. To shine shi wato Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya ce hadisin ma'alulu ne, yana da illa. Illa a wajen malaman hadisi tana hana hadisi ya zama ingantacce, saboda cikin sharuɗa na hadisi ya zama ingantacce akwai wato adamul illa, ya zamanto hadisin baya da illa. Sharuɗa biyar sai sun cika sannan hadisi ake bashi darajar cewa ingantaccen hadisi ne wajen malaman hadisi. To cikin sharuɗan nan guda biyar dole hadisi sai ya zamo babu illa tare da shi. To ita kuma illa mecece illa? Illa a wajen malaman hadisi wata matsala ce da take shigowa cikin hadisi ɓoyayya, wadda ba bayyana take ba, ba kowa yake sanin ta ba sai manya-manyan malumman hadisi. Don haka suke cewa al'illatu, suke cewa abin da ke illa wato shay'un khafiyun Yadkhulu fil hadisi fayukhillu bi sihhatihi wala ya'rifuhu illa al-jihabiza min ulama al-hadith. Suka ce illa ɓuyayyen abu ne wanda yake shigowa cikin hadisi kawai sai ya lalata ingancin shi. Kamar misali, sai a ce marawaitan hadisin lamba 1 da lamba 2 da lamba 3 da lamba 4. Lamba 1 a zahiri kamar mutumin kirki ne, lamba ta biyu shi ma haka, ta uku ma haka, ta huɗu ma haka. To amma bisa kan lamba ta uku ya taɓa yin ƙarya wata rana a tarihin shi. To sai dai ba kowa ya san da wannan tarihin ba kenan, sai waɗanda suka sani. To kaga nan wurin shi wanda ya binciko wannan tarihi sai ce wannan hadisi akwai illa saboda akwai wana ciki lamba ta uku. Eh, shi lambar nan ta uku fasiki ne ko kuma makaryaci ne ko kuma ɗan bid'a ne. To ba su karɓa wannan hadisin, shikenan an sa mai illa. Dan haka Ibnu Hajar ya ce hadisin nan ma'alulun ne, mai illa ne. Abin da yake nihi da ma'alulun mu'allalun, domin Ibn Hajar cikin malaman hadisi shi kaɗai ne yake cewa ma'alul, amma sauran malamai mu'allal suke cewa, mu'allalun ko su ce mu'illun ko mu'allun ko mu'allalun, amma Ibn Hajar shi kaɗai ne yake faɗin ma'alulun nan. Ya hauro su ma suna ganin kuskure ne a lugha na Larabci a ce ma'alul. To Allahu a'lam. Wal mahfuzu an Aisha min fi'liha. Ibn Hajar ya ce abin da ke mahfuz shine daga Aisha cewa aikin ta ne ita. To me mahfuz a wajen malaman hadisi? Malaman hadisi in suka ce al mahfuz, hadisi mahfuz shine hadisin da aka rinjayar. Misali, mahfuzi kishiyan shi shazin. Idan mutum ya rawaito hadisi, shi amintacce ne wajen malaman hadisi, to sai ya rawaito hadisi, amma hadisin shi sai ya saba ma wani wanda ya fi shi zama amintacce. Hadisin shi ya saba ma wani wanda ya fi shi zama amintacce. To shi wanga hadisin wanda ya saba ma wancan, shi wanda ya saba sunan shi shaz. Sai a ce hadisin nan akwai shuzu cikin shi. Ashuzuz dama shine mukhalafatur rawi liman huwa awthaqu minhu. To shi kuma kenan wanga hadisin wanda aka ce mashaz, wajen malaman hadisi su ce mashi munkar, ya zama munkar. Shi kuma wancan wanda aka saba ma kin, shi kuma ya zama mahfuz. Ban san ko an gane ga dan kwatancen ba. To shi karatun hadisi daban yake dama mustalahul hadisi, don haka mu je ga sharhin mu. Hadisin nan wanda yake gaban mu, malamai sun ce hadisi ne wanda kwata-kwata ba a aiki da shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce hazal hadis makdhubun ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce wannan hadisin ƙarya ce kawai aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah in yayi balaguro yana cika sallah kuma yana ƙasaru, yana yin azumi, yana cin abinci. Ya ce abin da ake sananne a sunnar Manzon Allah da kuma tarihin shi, duk balaguran da yayi shine yana yin ƙasaru. Ba a taɓa samun manzon Allah sallallahu ya yi balaguro ya cike sallah. Ya ce abin da ke sabon shi wanda shine sananne a tarihi, manzon Allah da in yayi balaguro ƙasar yake. Ba a san manzon Allah yana cika sallah ba. Saboda haka wanga hadisin kai ya kawo tarnaki akan sauran ingantattun hadisai, ya haɗa dambe a rasa yadda za a yi da su. Ibn Taymiyyah ya ce wannan hadisin a zahiri kawai ƙarya ce aka shirga wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka ba hadisi ba ne tabbatacce. Sannan malamai suka ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna shi shine duk in yayi balaguro ƙasar yake yi, babu wata hujja da wani zai kawo cewa manzon Allah yayi wani balaguro kuma bai yi ƙasar ba. To haka nan ne ita ma Aisha radiyallahu anha ba za a jingina mata wannan zance ba a ce aikin ta ne, domin ba yayyewa ta saba wa sunna, tare da kasancewar ta malama ce mai fiqihu kuma an santa cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an san zurhin fahimtar ta da kuma yadda take tsananin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addini. Saboda haka dai malamai suka ce wannan hadisi babu wani abin aiki a cikin shi. To akhrajahu al-Baihaqi. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an karbo daga Ibn Umar yadda Allah tabbata a gare su, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu. Lallai Allah Maɗaukaki yana so a zo ma rangwamen shi kamar yadda yake ƙyamar a zo ma saɓon shi. Rahu Ahmad, Ahmad ya rawaice shi, wa sahaha Ibn Khuzaimata, Ibn Khuzaima ya inganta shi, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kama yuhibbu an tu'ta azaimu, kamar yanda yake son a zo ma ababan da ya farlanta. Kenan haka yake son, kamar yanda yake son a zo ma ababan da ya farlanta, to haka ma ababan da ya yi rangwame yana son a zo ma rangwamen nan. Wannan hadisin Ibn Hajar ya kawo shi saboda ya nuna mamu mahimmancin yin ƙasaru ga wanda ya balaguro da kuma mahimmancin wato cin abinci ga wanda ya balaguro cikin Ramadana ko? In kai balaguro cikin Ramadana yana da mahimmanci ka ci abinci, kakka ce a ni ina iya kawai azumi zan. In kai wato balaguro yana da mahimmanci sosai kai ƙasaru. Sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Har ma malamai suna da maganganu akan cewa wai ita ƙasarun nan da kuma aje azumi ga wanda ya balaguro me matsayin shi? Wasu malamai suka zaburo suka ce ai matsayin shi dole ne, babu damar mutum ya yi ƙasaru ya cika sallah. Suka ce in ma ya cika sallah kawai ba ta yi ba, saboda bai yi abin da aka mai umarni ba. Me abin da aka mai umarni? Suka ce ƙasaru. To aka yi kawai kana balaguro ka yi ƙasaru, to ya ce ka ciki. Wannan kuma malaman zahiriya ne. Don haka Ibnu Hazm az-Zahiri a wajen shi, shi duk mutumin da ya yi balaguro bai yi ƙasaru ba, to kawai sallar shi ba ta yi ba. Ya ce saboda bai bi umarnin Allah ba, bai bi shari'a ba wadda manzon Allah sallallahu ya zo da ita. Shi farilla akan shi ya ce shi ne ƙasar kawai inda yana balaguro. Cika sallah wannan na wanda ke gida ne. Kaga kenan a wajen su Ibn Hazm in kai balaguro cikin Ramadan ka tai da azumi, da shikenan azumin ka bai yi ba. In kuma ka ciki sallah kawai, sallah ka bata yi ba. Dole sai ka yi ƙasar kaɗai ta yi. Su kuma wato jumhurin malamai suka ce idan mutum ya yi balaguro sai ya idan mutum ya yi balaguro mahihicin abu shine ya aje azumi kuma ya yi ƙasaru, shine mahihicin abu. Amma idan ya cika sallah bai yi ƙasaru ba ko ya azumi ya yi, sai dai kawai ya bar abin da yake mahihici. Kace domin mahihici shine yin aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karɓar rangwame. To kaga wannan hadisin yana ƙarfafa cewa lalle abin da Allah ya hiso shine idan yayi rangwame to ka karɓi wannan rangwamen, kakka nuna kai baka da buƙatar shi. Inna Allah ta'ala yuhibbu, lalle Allah Maɗaukaki yana so. Wannan kuma sifa ce daga cikin sifofin Allah, so. Don haka Allah ya sifanta kanshi da cewa shi mai so ne, kamar yadda ya faɗi Alƙur'ani, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana so kuma akwai abin da baya so. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son azzalimai. A ya ga wasu adadin mutane masu yawa da ya ce yana son su, ya ga kuma wasu adadin mutane masu yawa da ya ce baya so. Saboda haka so sifa ce daga cikin sifofin Allah, kamar yadda ƙi shi ma sifa ce daga cikin sifofin Allah. A wannan hadisin duka sun tattaru. Ga yana an ce Allah yana so an tu'ta rukhasahu, sai ce kama yakrahu, kamar yadda yake ƙi, kamar yadda yake kyama kenan ko. Ita ma kyamar Allah ta'ala ya faɗe ta cikin Alkur'ani cewa yana kyamar wasu ababe, baya ƙaunar wasu ababe. Inna Allah ta'ala yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, lalle Allah maɗaukaki yana son a zo rangwamen shi. Rukhas jam'i ne na ar-rukhs, ar-rukhsa. Ar-rukhsatu a yare na Larabci tana nihin al-yusr was-suhula, sauƙi. Sauƙi shine ar-rukhsa, shine Bahaushe ke ce ma rahusa ko? Daga ar-rukhsa ne ɗauko rahusa, sai sauƙaƙe abin shi ma. To ar-rukhsatu kenan. Amma a wajen malaman usul suka ce abin da ake ce ma ar-rukhsa shine ma thabata ala khilafi dalilin shar'iyyin li mu'aridin rajihin.
Suka ce rukhsa shine abin da ya tabbata saɓanin dalili na shari'a. Abin da ya tabbata amma wannan abin saɓanin dalili na shari'a ne. Suka ce saboda wani abu wanda ya bujuro wanda yake da rinjaye. Misali, Allah ta'ala ya haramta cin matacciyar dabba ko mushi. Don haka cin mushe haramun. Wannan shine mi? To haramun ne a ci mushe, wannan shine ake ce ma azima. Amma yanzu in kai balaguro sai ka shiga cikin takura sai ka ci, to wannan cin da kai menene kai? Rukhsa ce. Kenan shi hukuncin na farko shine azima. Shi kuma rangwamen da ka samu shine rukhsa. To sai suka ce ita azima kishiyar rukhsa ce. Don haka azima shine abin da ya tabbata, al'azimatu hiya ma thabata. Don al'azima a yaren larabci ita kalmar azima abin da take ni alqasd wal irada, nihi, irada shine azima. A ce azama kenan ma'ana yayi nihi ko fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Don haka al'azima a yaren larabci, amma a wajen malaman usul in suka ce al'azima suka ce ma thabata bi dalilin shar'iyyin min ghairi mu'aridin rajihin, shine abin da ya tabbata da dalili na shari'a ba tare da an samu wani wato abu da ya bujiro ba wanda yake da rinjayi akan shi. Wannan shine kenan azima. Don haka kishiyar wancan ne na ruhusa. In Allah ta'ala ya ce ya haramta kaza, to barin shi da kuma nisantar shi wannan azima ne. To sai wani dalili wata larura ta sa kai ya halatta kai amfani da shi, to wannan ruhusa kenan ko. Don haka yanzu da aka ce an farlanta azumin Ramadan, farlanta shi menene? Azima ne. To in mutum ya yi balaguro sai aka same shi da ɗan wake yana ci, menene kenan yake? Rukusa ce. Rukusa ne. Na'am, haka ma cika salloli azima ne ko ga wanda yake gida, wanda ya balaguro kuma wato rukusa ce gare shi ya yi ƙasaru. To don haka Allah ta'ala, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, lalle Allah yana son a zoma wato rangwamen shi, sauƙin shi, ababen da ya sauƙaƙa saboda wasu dalilai. Kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu, kamar yanda yake kyamar a zoma saɓon shi. Rahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Wa fi riwayatin kama yuhibbu an tu'ta azaimu, kamar yanda yake son a zoma ababen da ya shari'anta ya farlanta. Kenan haka yake son a zoma rangwamen shi. Kenan a taƙaice dai Ibn Hajar ya kawo hadisin saboda ya nuna muna mahimmancin riko da rangwame na kasaru ko kuma na wato aje azumi ga mai balaguro. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza kharaja masirata thalathati amyalin aw farasikha salla rak'atayn. Rawahu Muslim. Daga Anas da Allah ta tabbata a gare shi. Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza kharaja, idan ya fita, masirata thalathati amyal, tsawon tahiya wadda ta kai ta mil 3, aw farasikha, ko kuma wadda ta kai tahiya ta farsaki guda 3, salla raka'atayn, to yana yin sallah raka'o'i biyu. Rawahu Muslim. Kenan yana yin ƙasar ko. Don haka wannan hadisi ne wanda yake bayani akan wato inda ake fara ƙasaru, daga ina ne ya kamata mutum ya fara yin ƙasaru. Karatu na farko kenan. Na biyu, tsawon tahiyar da ake yi ma ƙasaru, wace tsawon tahiya ce wadda ta kai a yi mata ƙasaru. To wannan hadisin yana karantar da mu wannan karatukan guda biyu. Daga ina ake fara ƙasaru, wace tahiya ce ake yi ma ƙasaru. Sai Anas yadda Allah tabbata gare shi ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza kharaja. Wa kana, kamar yadda ya sha gabata cewa kana tana nuna dawwama ko mahi yawanci in ta zo tana nuni akan dawwama, sai jehi jehi take nuna sabanin haka. Saboda haka manzo Allah ya kasance ɗabi'an shi ne kenan idza kharaja, idan ya fita. To tun daga nan an gaya mama daga inda ake fara kasaru. Daga ina ne ake farawa? Da an hita. Ashe in kana cikin gari ka mako da gudu ka ɗauko mota za ka hita, Kawai sai ka kai 'yan balbelu, sai aka tada sallah, to tsaya za kai ka cika ta da kyau, ba ka ce a ni ya mai zani, kawai ƙasar zani tun daga 'yan balbelu. Ha, ta kai ƙasar 'yan balbelu to ka kusa ma balbela. Kenan in dai kana cikin gari baka fara hita ba, to ba za ka fara kasaro ba, dole sai an hita ne ko? Don haka shi mai balaguro ana ce mashi almusafiru. Ita kanta kalmar ta as-safaru a larabci tana nuna huta. Domin kalmar as-safar a yaren larabci ma'ananta az-zuhur, bayyana. Yasa ake cewa imra'atun safiratun, macen da ta bayyana tsirecin ta sai a ce mata imra'atun safira. Na'udhu billahi min sharri sufur wat tabarruj. Dan haka as-sufur, as-safaru asalin shi az-zuhur ne, bayyana. An sama mai balaguro al-musafiru saboda yana bayyana. Kenan duka yana bayyana ga hilin Allah ta'ala, ya baro gidaje da gine-gine gashi nan ya bayyana. To sai a ce masa al-musafiru. Ita kalmar ta safar da kanta haka take nuna. Kalmar safar in ka jirkita ta ko ka bar ta yanda take duka ma'ananta guda. Domin ka ce safara ma'anan shi zahara, in kuma ka ce fasara ma'anan shi shi ma zahara. In ma ka ce fasara daga tafsiri kenan, daga nan aka ɗebo shi ko, shi ma az-zuhur yake nuni akan shi. Da haka dai a taƙaice cewa iza kharaja, idan ya huta, kenan yana nuna mama inda ake fara mi, inda ake fara kasaru shine sai in an hita daga cikin gari. Amma matuƙar mutum bai hita ba to ba zai fara yin kasaru ba. Hukuncin kasaru kenan wannan shine farkon wurin da ake fara kasaru. Sannan sai tazarar da ake yi wa kasaru, sai ce masirata thalathati amyalin, tsawon tahiya ta mil 3, aw farasikha ko kuma farsaki 3. To kaga wata riwaya mata ta ce ko kuma burdi ko wata riwaya ta ce arba'atu burudin, kenan baridi guda 4. To haka ne waɗannan da mil da farsakh da barid da ma ba'u, duka waɗannan tazarori ne na tahiya, sunayen wato rata da tazara wacce mutum yake yanka ne. Saboda shi albaridu, shi malam fiqh suna kawo shi, kuma watakila hadisi zai zo shi ma nan gaba ya gaya man baridikin nan. Albaridu shine yake daidai da farsakhi guda 4, aka ce baridi guda ɗaya to farsaki 4 ne. To sai hadisi ya ce manzon Allah in ya huta ya tahiya wadda ta kai arba'atu burdin, wadda ta kai baridi guda 4, to kenan farsaki nawa kenan? An ce baridi guda yana daidai da farsaki 4. To baridi 4, a baridi 4 ya zama farsaki 16. To kaga wancan hadisin wanda ya ce manzon Allah sai in balaguran shi ya kai arba'atu burdin sannan yake fara kasaru, kenan farsaki 16. To shi kuma menene farsakin? Alfarsahu, shi farsaki guda ɗaya shi kuma yana daidai da mil 3. Duk farsaki guda yana daidai da mil 3, mil 3. To shi kuma menene milkin? Shi kuma duk mil guda ɗaya yana daidai da kamu na hannu guda 1000. Kenan shi mil guda kamu 1000 ne na hannu. Hannu 1000 shine mil guda ɗaya. To shi kuma hannu, suka ce hannu guda shi kuma yana daidai da zira'i 4. To da an kiyasta su. Wato wasu malamai suka ce in kana so ka gano mil guda ɗaya, inda akwai saɓani wajen lissafin malamai, wasu ce kaza su ce kaza. Wani ce in kana so ka gano mil guda sai ka kalli mutum wanda ya taho daga nesa. To daga tsawon nisan da ba ka iya bambance namiji ne ko mace, to mil guda kenan. In yana daga inda yake da kai, in ya kai nisan da kai yanzu ba ka iya gane wanga namiji ne tahi ko mace ne tahi, ba ka iya ganewa saboda nisan da kai. Ai dai in ya karato ana ganewa ko.
To in dai yana nisan da baka iya gane namiji ne ko mace, to ya kai tsawon mil guda kenan. Saboda haka sai dai hasashi. To kaga kenan ba ɗaya suke ba da juna ko? Da mil, da barid, da farsakh, da alba'u duka ba daidai suke da juna ba. Wasu sun ɗara wasu. To shi kuma hadisai sun zo da wannan riwayoyin. Wani hadisi ya ce tahiya in ta kai ta in tahiya ta kai ta mil 3 lokacin ake fara ƙasaru. Wasu hadisai suka ce in tahiya ta kai ta farsaki 3, kamar da wannan hadisin na Anas duka bin ya gai ko mil 3 ko farsaki 3. To ka gani aka ɗauka farsaki guda 3 ne, to shi farsaki kaga duk farsaki ɗaya shi yake daidai da mil 3. To kuma za a auna shi a ce wanga ko wanga. Kenan nan aukin nan ba shakku ba ne, ba abin nan ba ne, ba zaɓi ba ne aka ba da. A ba zaɓi ba ne, shakku ne na marawaici. Kenan in yi tahiya ta mil 3 ko kuma ba an ba da zaɓi ba in ta kai mil 3 ko ta kai farsaki. A daga shi marawaicin ne ya ce kenan ko dai mil 3 ko kuma farsaki 3. To kuma wannan tazarai akwai nisa tsakankaninsu. Saboda haka dai a taƙaice malamai na fiƙihu sun tattauna akan cewa wai wace tahiya ce wadda ta isa a yi mata ƙasar. Sai aka samu ra'ayi biyu. Ra'ayi na farko, wasu malamai suka ce ai babu wani nisan tahiya da za a kalla. Kawai abin da za a kalla shine balaguro. In dai a kira abu balaguro kawai shikenan. Saboda shari'ar musulunci ta ba da rangwamen a yi wanda ya balaguro ya yi ƙasaru, ta ba da rangwamen wanda ya balaguro ya aje azumi, amma ba ta iyakance man balaguro ba da wata iyaka. Waɗannan hadisan da suka zo suna faɗan mil 3 ko farsaki 3 ko burdi guda 4 kowa suka ce wannan ba ma'auni ba ne, saboda su da kankansu ma sun saba. Kuma wato saɓawa mai tazara wadda take mai nisa tsakankaninsu. Saboda haka su ba ababen tantancewa ba ne. Kawai asali in hukunci ya zo a shari'ar Allah kuma cikin Ƙur'ani ko hadisi ba a iyakance shi ba, to al'adar mutane ita take iyakance shi. Dama akwai ƙa'ida ta malaman fiqh, suka ce duk abin da ya zo a cikin shari'a ba tare da an sa mai iyaka ba, to ka sa mai iyaka da al'adar mutane. Saboda haka Allah ya shari'anta a yi kasuwanci, amma siga kasuwanci ba a sa mata iyaka ba, da haka al'ada ce take iyakance ta. Allah ya shari'anta a yi aure, amma lokacin kai amarya ba a sa mai iyaka ba, don haka al'ada ce za ta iyakance yaushe ya kamata a kai amarya. Allah ya shari'anta a yanke hannun ɓarawo idan ya yi sata a cikin hirzi, amma hirzin ba a sa mai iyaka ba. Al'adar mutane ce za ta tabbatar da menene hirzi, ina ne ake ce mai hirzi. Don haka wannan sanannen abu ne a shari'a ta musulunci, duk abin da ya zo sake to al'adu su suke mai iyaka. Don haka suka ce balaguro ma za a maida shi kan wannan layi. In dai al'ada ana ce ma wannan tahiyya taka balaguro, tana karɓa sunan balaguro, ana mata tanadin guzuri, ɗauki niyya cewa za a yi balaguro, to kawai ya halatta kai ƙasar cikinta ko mun nisanta kuma ko mun ƙaramcinta, matuƙar dai tana karɓa sunan balaguro. To wannan shine ra'ayin wasu malamai, Allah yi masu rahama, kamar Ibn Qudama, wannan ra'ayin shi ne, Ibn Hazm wannan ra'ayin shi ne, Ibn al-Qayyim wannan ra'ayin shi ne, Ibn Taymiyyah wannan ra'ayin shi ne. Haka wannan malaman duka sun yi fatawa akan cewa kawai babu iyaka ga balaguran da za a fara yi ma ƙasar, da an dai an kira shi balaguro kawai za a yi ƙasar. To sai dai wannan ra'ayin nasu yana da matsala ta ɓangaren cewa ba a ba mutane wani ma'auni ba, yannan za a yi ta samun saɓan da rikici, domin babu wani ma'auni wanda zai iyakance tahiya wadda za a yi ƙasar ko wadda ba za a yi ba. Abin aka dawo da shi ga al'ada, rikici da saɓani zai yi yawa. To sai ra'ayi na biyu, su ne malaman da suka ce a'a, balaguran na an mai iyaka. Matuƙar mutum ya yi balaguro, balaguro wanda ya kai tsawon tahiyar yini 3, to nan ne zai fara ƙasaru. Balaguro wanda ya kai tsawon tahiya ta yini Ta yini 3. Suka ce wannan hadisan da suka zo suna zancen mil 3, farsaki 3, suka ce su ba za a gina hukunci a kansu ba. Tunda dukkanin su riwaya ce ta wasu sahabbai, sahabi ya ce ya ga kaza ko shi ya ce ya ga kaza ko ya ji kaza, to ba a gina hukunci a kansu. Amma za a koma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce baya halatta ga mace wadda ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi balaguro tsawon yini 3 ba tare da muharrami ba. Sai suka ce to wanga hadisin ya iyakance ko menene balaguro, kenan yini 3 ne. Shi kuma yini guda shine marhala guda. Ita kuma marhala guda ita ce daga bullowar rana zuwa faɗuwanta. Duk tahiyar da za a yi daga bullowar rana zuwa faɗuwanta, a yi irin haka har sau 3, to wannan ta isa a kira ta balaguro. Na haka irin wannan tahiyar ita ce. Sai suka ce kuma wato kawai wato tahiyar za a ma'ana tahiyar da aka yi ita ce za a dubawa, ba wai an yi ta daga waga ba. Don yanzu aka dawo ga zamaninmu na yanzu, to sai ka ga abin ya sha bamban. Da in ana balaguro da dabbobi da kuma tahiyar ƙasa, to yanzu duk ma nisan waje akwai wahala yanzu a ci a sami inda mutum zai yi balaguro a duniya ya yi kwana 3 yana balaguro bai kai ba. Ko akwai inda ake wannan balaguron? Akwai wahala. In ma daga bangon duniya ka taso zaka wani bangon, to insha Allah a jirgi kwana 3 ya isa ka kai, ko ƙasa ga haka. Yanzu yawanci balaguro irin yadda tahiyar da ake a da a yi ta watanni, to yanzu awa ɗaya sai ga an kai. Tahiyar da da sai an yi watanni a yi ta, yanzu a awa ɗaya sai ga an canye wannan wato tazarai. To akan haka kenan sai suka ce dole ne sai an iyakance menene tazaran da ake fara yi ma balaguro. To shine sai suka iyakance shi da yini 3. Wannan kuma wanda suka iyakance shi da yini 3 su ne malaman Hanafiya. Su kuma sauran malamai, jamhurin malamai suka ce a'a, yini 2 ma ya isa. To shi kuma wannan yinin daga bullowar rana zuwa faɗuwanta, tahiya suka kiyasta tahiyar da za a yi daga tsawon wannan lokacin wadda ake kira marhala, suka ce tana daidai da wato kilomita na yanzu 40. Da haka kenan akan wannan fatawai sai malamai suka ce duk wanda ya tahiyar da ta kai tazarar kilomita 80, to kawai tahiyar shi ta isa ya fara yin ƙasar. Kenan duk wanda tahiyar shi ta kai kilomita 80, ko cikin kyautawa ya canya kilomita 80 kin, kawai ya isa ya fara yin ƙasar. Ko kuma a wato ya jima yana yi, oho, suka ce kawai wannan shine ma'auni, domin dole sai an samu ma'auni a nan. Don haka wanda suka ga cewa ba yayyewa a saki abin ba ma'auni, sai suka sa ma'aunin. A ma'aunin kuma in ka ɗauki ma'aunin malaman Hanafiya, to sai ta kai kilomita 120 sannan za ka fara ƙasar ko? In kuma ka ɗauki ma'aunin sauran jamhurin malamai wanda suka ɗauki riwayan cewa yini 2, sai suka ce don haka kilomita 80 ne. Kenan in kai balaguro sai ka ci kilomita 50, to in ka bi wannan ra'ayin na wannan fatawai na biyu, babu kai babu yin ƙasar, cika sallah za ka yi, saboda tahiyar taka ɗan kaɗan ce, ba ta kai a kira ta balaguro ba, suka ce. In kuma ka ɗauki ra'ayin wancan malaman, Ibn Taymiyyah da Ibn Hazm da Ibn Qudama da Ibn Al-Qayyim da sauransu, to su kuma suna ganin kawai ko ma kilo 20 ne ka ci, ka iya yin ƙasar in dai an kira shi da balaguro a al'adance. Don haka kenan wannan shine ra'ayoyin malamai bisa kan tazarar da ake iya yi ma ƙasaru. Kenan shi yasa mahi yawan malamai suna akan fatawan nan ta jumhur, cewa in tahiya ta kai kilomita 80 to sai a yi ƙasaru, kuma ita ce mutum zai da yake da damai ya karɓi rangwame wanda shari'a ta zo da shi na aje azumi da kuma rangwame na ƙasaru. Allahu ta'ala a'lam. Ita wannan fatawai ta hisa ma'auni, amma kuma waccan fatawai ta waɗancan malaman ta hi dalili mai ƙarfi. Waccan fatawai ta cewa ba iyaka, dalilin ta ya hi ƙarfi. Amma wannan kuma fatawai ita kuma wato ta hisa tsari da kuma ma'auni cikin tahiye-tahiye. Don haka sai ka duba ka gani, ko kuma fatawar da malamin fatawanka yan maka sai ka yi aiki da ita. Don kowane wuri akwai malamin fatawa. Aka tambaye malamin fatawa, shi ya ga cewa shi mutanen yankin shi kawai zai masu fatawa da kilomita 80, to shi kenan sai su yi ta yi.
Allahu a'lam. Wa anhu radiyallahu anhu qala kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min al-madina ila Makka. Daga gare shi yadda Allah ta tabbata a gare shi ya ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Madina zuwa Makka. Fakana, sai manzon Allah ya kasance yusalli, yana yin sallah, raka'ataini raka'ataini, raka'a bibi biyu, hatta raja'na ila Madina, har sai da muka dawo zuwa Madina. Muttafaqun alaihi wal lafzul Bukhari. To wannan hadisin ya nuna kenan manzon Allah sallallahu shi a tsarin shi dama duk in yayi balaguro to ƙasar yake yi. Kenan wannan hadisin kuma kamar yadda ya gabata, raka'atayn raka'atayn nan yana nihin sallolin da ke da raka'a huɗu su ake ma raka'atayn raka'atayn ko? Kamar yadda muka ji cewa magariba ba ta ciki, asuba ma ba ta ciki, ba a kasarin su. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala aqama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam 19 yawman yakasuru. Daga Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayu kwana 19 yana ta yin kasaru. Wa fi lafazin, a wani lafazi, bi Makkata, a Makka, 19 yawman, kwana 19. Rahul Bukhari. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, a wata riwaya ta Abi Dawud, 17, kwana 17. Wa fi ukhra, a cikin wata ta daban, 15, kwana 15. Walahu an Imran bin Husayn radiyallahu anhuma 18, kwana 18. Walahu an Jabir radiyallahu anhu aqama bi Tabuka 20 yawman, kwana 20 ya kasuru salata, yana ta yin ƙasar. Wa ruwatuhu thiqatun, marawaitan shi amintattu ne, illa annahu ikhtalifa fi waslihi, sai dai an yi saɓani a wajen sadar da hadisin ya zamo mausuli kenan. To wannan riwayoyin da muka karanto dukkaninsu suna bayani ne akan maudu'i ɗaya, shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a tsawon kwana 19 ko kuma tsawon kwana 17 ko tsawon kwana 18 ko tsawon kwana 15 ko tsawon kwana 20 yana ta yin ƙasar. Haka riwayoyin suka zo. Dukkaninsu abu guda ne suke son su karantar, shine cewa manzon Allah ya ɗauki lokaci mai tsawo yana yin ƙasar. Shi yasa babu wani saɓani tsakankanin wannan riwayoyin. Hamma waɗanda suka rawaito hadisin kowa ya ba da labarin iya abin da ya gani ne kuma ya sani. Abu da haka manzon Allah sallallahu ya kwana 15, kwana 17, kwana 19, kwana 20 yana yin ƙasaru. Kenan karatun da ke ciki shine mutum ya iya ɗaukar lokaci mai tsayi yana yin ƙasaru. To nan ma akwai darasi. Malamai suna da maganganu akan cewa kwana nawa ne ya kamata mutum ya yi ƙasaru ko kuma ya daina yin ƙasaru. Tsakanin malaman da suka ce kawai ba iyaka, ba iyaka, kawai zai yi tayin kayan shi in dai ya balaguro babu wasu kwanakai da aka iyakance mashi, zai yi tayin ƙasaru. Sati guda ya yi, wata guda ya yi, shekara guda ya yi, watanni da yawa, shekaru da yawa. Matuƙar dai balaguro yake yi, suka ce kawai zai yi tayin ƙasar har sai ya dawo. Akan wannan fatawai, kaga yanzu in mutum ya je karatu wani gari, ya yi shekara 3 ko 4, to zai tayin ƙasar ko har sai ya dawo saboda shi mai balaguro ne. Ko kuma in ya je wajen wata mission ya ɗauki lokaci mai tsawo, ko da ta ja shi shekaru, to zai ta yin ƙasar. To sai wasu malamai su kuma suka ce a'a, wannan ƙasaru tana da iyaka, ya danganta daga mutum. Duk wanda zai balaguro suka ce ko dai ya zamanto ya yi niyyar zai zauna tsawon kwana kaza, ko kuma ya zamo bai yi niyyar zai zauna ba a zuciyar shi. Suka ce to wanda ya yi niyyar zai zauna, yanzu sai a tambaye shi kwana nawa ne za kai, in ya ce kwana 7, sai a ce to da ka je ka ma fara cika sallah kawai, ba kai ba ƙasar. Kwana nawa ne za ka ce a sati 3 ne, to kana shiga garin kawai ka ci gaba da cika sallah, ba kai ba yin ƙasar. Kwana nawa za ka? Kwana 3 ne zani, suka ce to nan mai kwana 3 yana iya yi ƙasar. Suka ce matuƙar tahiyar tashi ba ta wuce kwana 4 ba, to yana da damar ya yi ta yin ƙasar har ya dawo. Amma da ta habra akan kwana 4, to ba ya da ikon ya ci gaba da yin ƙasaru. To wannan fatawai kuma dalilin ta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce duk balagurorin shi wanda yayi Yana da wasu manufofi ne a ciki ba tare da ya iyakance ma kanshi ba cewa zai yi kwana kaza. To don haka kai ma gobe in kai balaguro ka je neman wani abu ne, kai baka san ko kwana nawa za ka yi ba, to kana iya kai ta yin ƙasar ko ta ja ka shekaru da watanni. Saboda ku cikin balaguro kake, da ka samu bukatan ka juyawa za ka yi kawai ka dawo. Amma in ka san ko kwana nawa za ka yi kuma kwanakan sun wuce 4, to ba kai ba balaguro. Yanzu misali mutum ya je neman wato wata takarda ce yake son a bashi, to sai ya je neman ta a Yamai. Duk in ya je sai a ce mai sai gobe, duk in ya je sai a ce mai sai gobe, sai da ya wata 3. To kaga nan zai yi tayin ƙasar, saboda shi bai sa ma zuciyan shi niyyar zama ya mai ba na kwana kaza, na yana da dama ya tayin ƙasar. Amma ko da ma ya je ya ce a shi wani karatu ne ko wata daura ce za a yi, wani kwarsi ne za a yi na wata 3, to shi kenan tun da dai ka riga ka iyakance, da ka shiga kawai sai ka fara cika sallah. To shi sa wannan malaman suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya huta daga Makka, lokacin da ya huta daga Madina ya shiga Makka wajen Hajjatul Wada'i, ya shiga Makka ne a asuba ta yini na 4, sai ya tsaya a nan Al-Abtahu, yana ta yin ƙasar har tsawon kwana 4, sai rana ta 8 yau tarwiya ko ran nan manzon Allah wato ya tafi yawar aikin haji. To wannan shine ma'aunin su. Suka ce tunda manzon Allah sallallahu ya zauna a wani wuri wanda shi kanshi ya san ko kwana nawa za ya, kwana 4 za ya, amma kuma ya tayin ƙasaru, kenan shine ma'auni. Duk wanda zai yi kwana 4 ya yi ƙasaru. Suka ce amma ƙasa ga haka ba za a yi ƙasaru ba. Suka ce domin bayan an yi aikin hajjin manzon Allah ya hana wanda suke balaguro su wuce kwana 3 a nan cikin Makka. Ya ce kan wanda ya wuce kwana 3 kowa ya huta kawai kamin bankwa. Kenan sai ya nuni akan cewa ba a taɓa samu ba cewa manzo Allah ya je wani wuri ya zauna har ya wuce kwana 4 kuma yana ta yin balaguro. Shi kuma wannan riwayoyin da suka zo suka ce ya tsaya kwana 19, kwana 20, su kuma ana ɗaukan sa a matsayin ya tahi ne da wata manufa ba tare da ya san ko kwana nawa za a yi ba. Ina akan fatawan cewa duk wanda bai san ko kwana nawa za a yi ba to yana da damar ya tayin ƙasar ko ma shekaru ƙasar ta shashi. To wannan wato ita ce fatawar jumhurin malamai, suna ganin a iyakance kwanakai da kwana 4. Sai malaman Hanafiya waɗanda su kuma suna ganin cewa kwana 15 ma in mutum ya san zai yi kwana ko da kai 15 yana ta yin ƙasar. Su sai suka ce ƙasa ga kwana 15 ne mutum ba zai yi ƙasar ba. Amma daga kwana 4 har zuwa 15 suka ce yana da damar ya yi ƙasar. Amma jamhurin malamai na Malikiya da Hanabila da Shafi'iyya su kuma suka ce wato ba zai wuce kwana 4 ba, in dai ya san zai wuce kwana 4 to ba zai fara ƙasar ba, da ya shiga gari kawai zai ci gaba da cika sallah. Allahu ta'ala a'lam. Kenan za mu tsaya akan wannan hadisi insha Allah ta'ala. Hadisi na gaba sai mu tashi bisa kan hadisi na Anas idan Allah ta'ala ya nuna mamu abin da muka karanta na daidai. Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Addu'a nan da ake yasi da ake karantawa bayan cin an kai amarya da halitta boya.
Yasin bayan an kai amarya. To wannan babu shi a rubuce gaskiya.